Jikinsa banda frown babu abin da yake, kamar ana kaɗa masa mazari. You should consider whichever came across as easy as you can. Damuwa da duk wani ɓacin rai duk ba naka ba ne yanzu, domin kuwa idan ma ka ce hakan za ka yi, ɓacin rai ne za ka yi ta gamuwa da shi ba adadi. I cannot afford this anymore, man, it is all aversion. Me yasa sai ni kaɗai? Na yi wa wani laifi ne da abubuwa suke faruwa kamar haka a kaina? Okay, it is okay, man, amma kai a ina ka san yarinyar? Ka min bayani mana. Ka yi tunanin abin da ya faru 10 years back, maybe ka tuna. Cikin sauri Yasir ya dakatar da motar cike da firgici ya waiwayo ga Yazid idanunsa a waje. Me kake son cewa? Kana nufin wai dama ita ne yarinyar da mai martaba yake son ka aura ɗin? Da ƙyar ya iya amsa masa yana rintsa idanunsa da yake jin su kamar an sa masa cili. Yasir kuwa banda gyaɗa kai da binsa da kallo babu abin da yake, cike da tsantsar mamakin yadda aka yi mai martaba ya ce Yazid ya aure ta. Zuciyarsa da gangar jikinsa cike da tausayi ya sake kallon Yazid kamar zai masa kuka saboda halin da ya gan shi a ciki. Lokaci guda duk ya sauya kamannin kamar ba shi ba, zuciyarsa da tunanuka iri daban-daban. Haka dai ya daure ya yi wa motar key suka ɗauki hanyar da za ta maida su zuwa Royal Palace. Kowannensu zuciya da gangar jiki babu daɗi. Sanda Aisha ta tabbatar sun tafi ta juya da nufin komawa gida, tana tafe tana yatsuna fuska cike da jin takaicin abin da ya faru tsakaninta da Yazid. Da Ladidi ta fara haɗuwa tun kafin ta kai ga isa cikin gidan, kasancewar ranar Adda ba ta gida, ya sa sai su biyun kawai. Da shigowarta Ladidi ta nufo ta tana washe baki da son yin tambaya. Kai 'yar amana, wai har ya tafi? In ce dai ko babu wani abu da ya faru? Ba dai shirmen naki kika buga ba ya gano shirinmu ko? Kallonta Aisha ta yi tana sakin baki da ƙiƙƙifta ido irin na rashin gaskiya kafin ta ba ta amsa tana cuna baki gaba. Ni fa babu abin da na yi, kawai dai sun tafi. Cikin masifa Ladidi ta zaro ido tana faɗin, wallahi ƙarya kike, shegiya barbaɗaɗɗiya. Don uwarki shine za ki janyo mana abin da za mu rasa damar da na jima ina tanadi? Ai wallahi dama na san ba har zuciyarki kika amsa min ba tun farko. Shegiya muguwa baƙar munafuka. Ai ko yau za ki gane kurenki, sai kin san ni kika yaudara wallahi. Ɗan kwalinta haɗe da gashin kanta ta damƙa cike da ɓacin rai tana huci. Shegiya baƙar munafuka, dama ai Hausawa na faɗa, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa, banda ma ni ɗin dama waye zai iya da ke? Ai ko iyayen da suka haife ki da a ce ba a sato ki daga gurinsu ba, na tabbata ko su kansu zuwa yanzu sun jima da yar da ke. Algunguma. Duk da yadda take jin zafin riƙon gashinta da Ladidi ta yi mata, hakan bai hana ta ɗaga idonta da ke cike tab da hawaye tana kallonta da mamaki ba. Baba, kika ce aka sace ni, kenan dama ba iyayena suka yarda ni ba? Don Allah ki min bayanin abin da ya faru, su waye iyayena? Harara ta zabga mata kafin ta tuntsire da mahaukaciyar dariya tana nuna Aishan. Ƙwarai kuwa, ke da kina tunanin abin da na faɗa a baya haka yake? Ai ni nan da kika gan ni ko aljani ba zai gaya min canza magana ba. Duk abin da na faɗa a baya ko kaɗan ba haka yake ba. Duka wannan ni na shirya shi, kawai na faɗa miki ne saboda duk abin da zan sa ki kada ki yi min musu. Amma tun da ke tsintacciyar mage ce, sai kika nuna min bakin ku na 'ya'yan haram. Kuka sosai mai cin rai Aisha ta fara, ta ɗauki tsawon lokaci tana rera kukan kafin ta ɗago kanta da idanunta suka koma kamar an tsoma su a mai. Tana kallon Ladidi zuciya cike da duhu saboda jin wannan labarin tana kallon Ladidi. Shikenan, tunda har kin faɗa min ainihin labarin yau, amma ina roƙon ki da girman Allah da ki tausaya wa rayuwata ki sanar da ni inda zan sami iyayena. Dariya Ladidi ta sake fashewa da ita kafin ta tsagaita tana kallon Aisha tana nuna ta da hannu. Kina son sanin inda iyayenki suke? Cikin sauri ta shiga ɗaga kai idanunta na tsiyayar da hawaye. Zan sanar da ke amma da sharaɗi. Na yarda wallahi da duk sharaɗin da za ki faɗa, na amince zan yi komai. Matuƙar za ki sanar da ni inda suke. Da kyau 'yan mata, sai dai ba zan taɓa faɗa miki yanzu ba matuƙar ba ki amsa wa duk abin da na ce ki yi ba. Na amince, ni dai ko me za ki sa ni zan yi in dai hakan zai sa ki kai ni na ga mahaifana. Bravo alaik. Na tabbata a yanzu duk abin da na ce ki yi ba za ki taɓa min shirme ba, tunda kina buƙatar sanin inda mahaifanki suke. Daga yanzu duk abin da na ce shi za ki yi, babu ke babu yin kuskure. Idan kuma har kika sake kika saɓa a cikin wani abu, ki tabbata har abada ba za ki taɓa sanin inda suke ba. Kai take ta gyaɗawa alamun ta amince, hawaye na saukowa a fuskarta.
Jinjina kai Ladidi ta yi kafin ta kalle ta tana mata alamar ta goge fuskarta. Da sauri ta shiga goge hawayenta tana sakin ajiyar zuciya akai-akai. Maza ki kira min Hajiya a waya yanzun ki bani mu yi magana da ita. Tun kafin ta ƙarasa tuni har Aishan ta kira ta tana miƙa mata wayan. Fuska a ɗaure ta karɓa sannan ta sa ta a kunnenta tana yin gyaran murya. Cikin yanayin jimami ta buɗe baki murya na rawa ta fara magana har da hawayen munafurci. Hello, Hajiya, i ya zo, amma ko gaisuwa bai jira sun yi ba ya tafi. Gaskiya Hajiya ni ina ganin akwai matsala. Gara tun farko kawai mu haƙura da wannan al'amarin. Na tabbata tun da abin ya fara da haka ba mu san inda abin zai je ba. Tun kafin zumunci ya zo ya wargaje gara kawai mu haƙura kada gaba ta zo ana jin kunyar juna. Daga can gefe Hajiya ta fara magana. Wani abu ya sake faruwa ne? Ki min bayani mana Ladidi yadda zan fuskanta. Ai tsayawa ɓoyewa ba naki ba ne, ki sanar da ni komai kada ki wani ɓoye min. Ko da jin haka da Ladidi ta yi an ba ta dama nan ta zage ta fara gindaya wa Hajiya ƙarairayinta ta zayyana mata duk abin da ranta ya kawo mata. Ba tare da bincike ko tuntuɓar shi kansa Yazid ɗin ba Hajiya ta hau kai ta zauna. Tun da suka gama wayan take ta faman numfarfashi kamar wacce ta yi gasar gudu. Ladidi kuwa ko da ta ji yadda Hajiyan ta tsaya sauraron ta tsabar iya sharri nata har da shashsheƙar kuka. Ita a dole tana cikin jimami ta bata kafin ta bata tabbacin abin da ta shirya sai ya tabbata. Aure ne babu fashi ko Yazid na so ko baya so sai an yi. Murna farar Ladidi sannan ta yi wa Hajiyar godiya ta kashe wayan zuciyarta far farin ciki. Ko bayan da suka gama wayan da Ladidi kasa zama Hajiya ta yi. Nan a falonta ta fara safa da Marwa tana goye da hannayenta biyu a baya. Zuciyarta kamar ta fito don ɓacin ran da take ji game da Yazid. Ta jima tana aikin abu guda ganin hakan bai mata ba ya sa ta ficewa daga gefen nata ta nufi hanyar ɓangaren Fulani. Sai huci take. Tun kafin ta ƙarasa shiga ta fara rabka mata kira. Hafsatu, Hafsatu, maza ki fito kafin na iso. Fulani na zaune a lokacin da littafin Hisnul Muslim a hannunta tana karantawa ta fara jiyo muryar Hajiya. Gabanta ne ya shiga faɗuwa don yadda take jin kiran ta san ba na lafiya ba ne. Saurin sallamar bayin da ke gefenta ta yi tun kafin Hajiya ta zo ta mata tijara gaban hadimanta. Fitarsa a gefen lokacin ya yi daidai da isowar Hajiya. Cikin fushi Hajiya ta kalle ta tun daga sama har ƙasa sannan ta jinjina kai. Wato ke Hafsatu saboda baƙin hali irin naki ya sa kika nuna wa ɗanki kada ya bi umarnina ko? Shin ke ba a aure na bari aka auro ki? To wallahi a hirɗinki a cikin maganar nan. Kada ki kuskura na sake jin bakinki ko kuma ganin kin sake shiga wannan maganar. Ba na son shishshigi, ban sa da kowa ba face ‘'ya'yana da kuma jikana. Saboda haka naki kawai kallo ne a matsayinki na ‘'yar karere. Idan ba haka ba kuma ke kanki za ki janyo wa kanki abin da zai sa ki fita a gidan nan. Ita kam Fulani tun da Hajiya ta shigo ta fara faɗan nan ta rasa gano laifinta. Sai dai yadda Hajiyar ta ambaci kalmar aure ya sa ta fara hasashen inda matsalar take. Cikin sanyin jiki ta ɗago kanta da ta sunkuyar saboda yadda faɗan Hajiyar ya sa ta fara jin ta muzanta tana cewa Hajiyar, don Allah Hajiya ki yi haƙuri ki yafe min. Har ga Allah ban san akan me kike magana ba. Ban san wane laifi na aikata ba. Idan har na yi miki wani abu cikin rashin sani don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Insha Allahu ba za ki sake samuna da aikata makamancin saɓawa da izinin Ubangiji. Harara Hajiya ta zabga mata cikin fusata ta ci gaba da magana. Dama mana kin gama ƙulla makircinki yanzu ai dole ki nemi raina min hankali. Ki nuna baki san komai ba bayan ke ce munafukar da ta ƙulla komai. Rintsa ido Fulani ta yi hawaye na ziraro mata saboda yadda kalmar da Hajiya ta jefe ta da ita ta daki zuciyarta. A hankali ta koma ta zauna kan tintin daɓas tana sauke kanta ƙasa zuciyarta na mata ƙaiƙayi. Ni dai na faɗa miki matuƙar maganar auren nan na Yazid ya lalace wallahi ki kuka da kanki babu abin da zai hana ban hukunta ki ba matuƙar ina raye. Da ta aikata wani laifin kenan? Muryar Yazid ta yi wa Hajiya kutse a cikin maganar da take. Juyawa ta yi saurin yi tana bin sa da kallo fuskarsa a ɗaure kamar bai taɓa sanin yadda ake dariya ba. Ya tako har zuwa inda suke. A gaban Hajiya ya tsaya yana zuba hannayensa a aljihu kana kuma yana bin Hajiyar da wani mahaukacin kallo. Matsa ka bani wuri nan ɗan nema, don uwaka nake magana ba kai ba fitsararre. Ko? Shin Hajiya kina tunanin zan bari ki ci zarafinta ne a gabana bayan na san faɗin rashin gaskiya kike yi? Me yasa za ki zo kina mata faɗa bayan ba ita ta cancanci hakan ba? Ni dai na ce ka bani guri idan ba so kake kuma na kira uban naka ba ya zo ya ga kakar taka balagar. Babu inda za ni Hajiya matuƙar kina tsaye a nan.
Fulani dai tana zaune har lokacin gaba ɗaya duniyar jinta take ta mata zafi. Yadda Hajiya ta yayyafa mata magana yau jinta take tamkar ba rayayyiya ba. Masifar da Hajiya take yi wa Yazid akan ya tafi ne a daidai lokacin yana ba ta amsa ya sa ta dawo hayyacinta. Ko da jin muryarsa a gurin tuni ta miƙe saboda yadda yake zubawa Hajiyar fitsara son ransa shi ma. Dab da shi ta tsaya kafin ta birkito shi tana kallonsa tare da girgiza masa kai alamun ya bari. Kallon ta yayi zuciyarsa cike da baƙin ciki yana faɗin, "Haba Umma, me yasa ne za ta zo tana miki faɗa bayan baki san komai da ya faru ba? Akan wane dalili ba ke kika yi laifi ba za ta ɗora miki laifi?" Tsawa ta buga masa da ta sa shi yin shiru sai huci yake furzarwa. "Fita ka bar nan yanzun. Ta yaya za ka zo kana faɗa tana faɗa, shin sa'arka ce ita? Ko kuwa ka manta da cewa ita mahaifiyar mahaifinka ce? Wannan rashin ɗa'ar a ina ka samo shi?" Kansa ya sauke ƙasa yana ƙoƙarin ba ta haƙuri, ta yi saurin rintsa idonta tana ɗaga masa hannu da nuna masa hanya, ba tare da ta sake cewa komai ba. Juyawa ya yi kawai ya kama hanyar fita a falon yana tafe yana waiwayen mahaifiyar tasa da halin da take ciki. Daidai ya je bakin ƙofar fita yana niyyar ƙarasa ficewa ya jiyo ta tana faɗin, "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri da duk abin da ya faru. Insha Allahu babu abin da zai sake faruwa a duk abin da kika faɗa. In Allah ya yarda ni da kaina zan gyara komai, na miki alƙawari." Wata uwar zabura Yazid ya yi yana juyowa da niyyar dawowa. Tun kafin ya kai ga aikata abin da yake shirin yi tuni ta sake nuna masa hanya tana faɗin, "Fita na ce, kada kuma ka kuskura ka dawo har sai na neme ka." Haka nan kan babu yadda zai yi ya juya ya fice zuciyarsa cike da jin haushin Hajiya da abubuwan da take yi a cikin kwanakin. Wanda duk wani mai hankali idan ya nutsu ya kalla zai iya fahimtar dalilin da ya sa hakan ke faruwa. Bayan fitar Yazid a gurin Hajiya bata ƙyale Fulani ba sai da ta ƙare mata tanadi sannan ta fice ta bar ta da ƙunar rai. Sanda ta koma side ɗinta nan ta kuma sawa a kira mata Mai Martaba saboda abin da ta yi wa Fulani yanzu sam bai gamshe ta ba. Har sai da ta sake zayyana wa Mai Martaba da kanta tun kafin Yazid ya yanke wani sabon hukuncin. Dalilin kuwa ta san tunda aka fara da haka gaba kuma bata san menene zai faru ba. Gara tun wuri ta yi wa tufkar hanci kafin al'amura su gama cakuɗewa. Ko da Mai Martaba ya ji saƙon na Hajiya cikin hanzari ya nufo ɓangarenta, da zuwansa kuwa nan ta zaunar da shi ta shiga bayyana masa duk abubuwan da suka faru. Hatta kuwa da abin da ya wakana tsakaninta da Yazid sai da ta sanar masa, tana yi tana hawaye. Ran Mai Martaba ne ya ɓaci da jin batun, nan take ba da ɓata lokaci ba ya sa gaba ɗaya a kira masa su, hatta da Galadima, Ummi zuwa Yasir duka bai bar su ba. Cikin ƙanƙanin lokaci duka suka hallara a falon Hajiya nan da nan. Kallonsu Mai Martaba ya fara ɗaya bayan ɗaya kafin ya tsaida idanunsa a kan Yarima Yazid cikin wani irin yanayi na fushi ya ambaci sunansa duk da bai taɓa yin hakan a baya ba. "Yazid, wa ya baka ikon yi wa Hajiya rashin kunya?" Kansa ya sunkuyar ƙasa ba tare da ya iya ɗagowa ba bare su haɗa ido da Mai Martaba saboda kwarjini. Gaba ɗaya falon sun yi shiru, kowa kunnensa yana ga Mai Martaba. Babban burinsu kuwa duka bai wuce sanin dalilin da ya sa ya tara su kamar haka ba. Cikin gaggawa ya yi musu irin wannan kiran a kuma irin wannan lokaci. Cikin jimami da takaici Mai Martaba ya waiwaya ga Fulani saboda rashin samun amsa daga Yazid da bai ba. "Hafsatu, shin kin san irin abin da ɗanki ya aikata wa mahaifiyata ko kuwa?" Sunkuyar da kanta ita ma ta yi ƙasa ba tare da ta kalle shi ba, cikin murya mai cike da rauni ta fara magana. "Ranka ya daɗe, ina nema masa afuwarka a yafe masa laifin da ya aikata. Insha Allahu ba zai sake faruwa ba." "Ya isa haka nan Hafsatu. Ba wai mun tara ku a nan don mu sake maimaita abin da ya riga ya faru ba ne. Mun yi haka ne domin mu nuna wa yaranmu kuskurensu, don gaba kada a sake samun wani cikinsu ya maimaita kwatankwacin hakan. A hankali ya sake kallon Yazid fuska babu annuri kafin ya furta, "Duk abin da za ka yi ina gargaɗinka da ka san inda ya dace ka yi. Matsayin Hajiya a gare mu da matsayinka a wurinmu yana da bambanci. Duk da yadda muke mahaifa a gurinka, wanda matuƙar za a ci zarafinmu a gabanka, mun tabbata ba za ka jura ba. Sai dai kamar haka ne mu ma a gare mu. Matuƙar za a taɓa namu mahaifan babu yadda za a yi mu jure. A yau ka aikata laifi mafi girma a gare mu. Bisa wannan ya sa muke umartar ka da ka yi gaggawar ba da haƙuri ga ita Hajiyan da ka ɓata wa rai." Yadda fuskarsa take tun shigowarsa gidan har yanzu tana a yadda take ba tare da sauyin ko sai ma ƙara fusata da yake a duk lokacin da aka yi wani abu makamancin wanda zai ba shi haushi. Inda Hajiyan take ya ɗan kalla ya ɗauke kai sannan ya shiga ba ta haƙuri. Tun da ya fara magana idon Hajiya ke kansa tana kallo sai taɓa baki take. Har ya gama sannan Mai Martaba ya kalle ta yana cewa, Hajiya, a matsayina na ɗa a gurinki ba wai matsayin sarki ko mahaifi ga Yazid ba. Nake sake baki haƙuri bisa abin da ya faru, don Allah ki yi masa afuwa. Jinjina kai ta yi sannan ta furta, babu komai ɗan Abdu. Ai ya riga ya wuce tunda dai ka nuna masa kuskurensa kuma har ya bani haƙuri, babu komai. Fatan Allah ya kiyaye gaba. Da amin suka amsa mata duka falon idan aka ɗauke Yazid da Yasir. Nan Hajiya ta ci gaba daga magana wacce ta sa su duka suka yi shiru. Ni dama damuwata a wannan lokacin duka ba akan abin da Yazid ya yi min ba ne. Abin da kawai nake son sani shi ne kawai ina so na san inda maganar auren nan ya dosa. Shin akwai ta ko kuwa babu? Ya wargaje ta? Tunda dai mun yi waya da uwar yarinyar ta kuma sanar da ni irin rashin mutunci da ɗibar albarkar da ya yi musu. Fi sabilillahi idan aure ne baya so ko kuma yarinyar, ai sai ya sanar da mu tun fari, ba wai ya je ya wulaƙanta ta ba har gida. Shiru mai martaba da duka sauran jama'a suka yi suna masu binta da kallo har ta dasa aya kafin suka juya ga Yazid suna jira su ji mai zai ce shi kuma. Shiru ya yi bai iya cewa komai ba sai ma kansa da ya sake sunkuyarwa zuciyarsa don tsabar yadda take masa zafi kamar ana rura masa wuta a ciki. Mai martaba ne ya sake kallon sa cikin jin haushi ya furta, shin wannan laifin kuma fa? Akwai wani hujja da kake da shi da ya sa kake aikata haka? Wane dalili ne da kai da zai sa tun da muka yi maka magana baka nuna ƙin amincewarka ba sai bayan da muka gama yarda sannan ne za ka nemi tozarta mu a idon duniya? Wane ne ya baka shawarar aikata hakan? Cike da rashin kuzari ba kuma tare da fargaba ba ya furta, babu kowa ranka ya daɗe. Cikin fushi mai martaba ya kalle shi, ka ce babu kowa, kenan hakan yana nufin mu ne ba mu isa mu sa ka abu ka yi ba? A'a, Allah ya baka tsawon rai, sam ba haka al'amarin yake ba. Zancen banza kenan. Duk abin da ka yi kenan kana sane kuma bisa ra'ayin kanka ba tare da wani ya baka shawara ba kake ta neman ɓata mana rai. Wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ɗanmu ya gagare mu. Matuƙar babu wani dalili ko hujja da ta sa kake gudun wannan auren, mu ma ba mu ga dalilin da zai sa mu fasa aura maka wacce ranmu yake muradi ba. Ko da kuwa hakan na nufin afkuwar ko. Saurin kallon sa Yasir ya yi yana taɓa shi da yi masa inkiyar ya sanar da mai martaba abin da yake faruwa. Maimakon a ce ya bi abin da Yasir ɗin yake nuna masa sai kawai ya zabga masa harara mai ɗauke da kallon baka da hankali. Shi ma ramawa ya yi yana jifansa da kallon ko kuma kai in baka da hankali ba. Muryar mai martaba ce ta ci gaba da amsawa a gurin inda ya ci gaba da jawabinsa. Wannan magana da muka faɗa ita ce tabbatacciya. Matuƙar ba ka ba mu gamsasshiyar hujja ba, maganar aurenka da yarinyar nan babu fashi. Idan kuma har muka sake samun wani saɓani a kanta, muna masu tabbatar maka da za mu ɗauki tsatstsauran matakin da ba mu taɓa yi wa wani ba a kanka. Nan ya sake juyawa ga Yazid. Muna fatan ka ji abin da muka faɗa kuma za ka yi ƙoƙarin kiyayewa. Shiru ya yi a gurin ba tare da ya amsa ba, Hajiya ce ta yi caraf ta amshi zancen. Yazid, da kai fa ake, ka yi shiru ba ka amsa ba, shin ba ka ji abin da aka faɗa ba ne? Jajayen idanunsa ya ɗago ya kalle ta kafin ya furta, na ji Hajiya. Zancen banza kenan. Kana ji da ka yi shiru kamar ba kai ake yi wa magana ba, ko kuwa duk salon rashin mutunci ne ya sa ka aikata hakan? Kai ya fara girgizawa. Yasir kuwa da ke gefensa zuwa wannan lokacin ya gama cika fam don haushin da Yazid ya ba shi ko motsin kirki ya gagara yi bare a sa ran zai iya yin magana. Ko kaɗan ba haka ba ne Hajiya. To idan ba rashin mutunci ba ta ya mahaifinka zai yi maka magana amma ka kasa buɗe baki ka ba sa amsa? Shin abin da kake kana ganin kyautawarsa ne? Nan ma kai ya girgiza kafin ya yi ajiyar zuciya mai nauyi yana kallon mahaifiyarsa da ta kafe shi da ido tana kallon sa kawai. Ni fa Hajiya ni ma damuwata ba akan auren da aka ce na yi ba ne. To muna sauraron ka, ai sai ka yi mana bayanin ko akan mene. Gaskiya Hajiya ni yarinyar ce ba na so kwata-kwata. Idan da a ce wata ce daban kuka zaɓa min babu abin da zai hana ni bin umarninku. Amma dai wannan ba ta min ba sam. Buɗe baki Hajiya ta yi tana salati gami da tafa hannaye cikin jimami da takaici. Ta kallo mai martaba. In ce dai ko yanzu ka ji abin da yake faɗa. Jikar tawa ce ba zai iya aura ba, amma duk sauran 'yan mata zai iya. Shi kenan na ji wannan daga bakinka, sai dai ina so ka sa a ranka kamar yadda na isa da ubanka kuma na isa na sa shi ya yi ko ya bari. Na san shi ma ya isa ya sa ka ka yi ko? Ina so ka sani na rantse da Allah duk duniyar nan kamar yadda ka nuna ba ka son ta ni kuma ban ga abin da zai sa a fasa wannan ba. A'a Hajiya, kada ki yi saurin rantsuwa akan abin da ba ki da iko akan zartar da shi ko hanawa.
Dan ni ma kaina nan tun farko na riga na yi rantsuwa da mahaliccina akan ko duka duniya za su taru a kaina akan lallai sai na aure ta, to fa ba zan taɓa yin hakan ba. In taƙaice miki ma ƙarshen zancen shi ne, ko da a ce daga ni sai ita ne za mu rage a faɗin duniyar nan, wallahi summa tallahi summa billahi ban ga dalilin da zai sa na zauna da ita a ƙarƙashin inuwa guda ba. Saukar mari da ƙararsa su suka ƙarasa katse maganar da Saukar mari da ƙararsa su suka ƙarasa katse maganar da bata riga ta fito ba. Ko da ya ɗago don ganin wanda ya aikata hakan, nan take idanunsa suka sauka kan fuskar mahaifiyarsa da ke tsaye a kansa. Idanunta cike da matsanancin fushi take bin sa da tur da irin wannan munanan ɗabi'un naka, Yazid. Shin wane zunubi na aikata haka da rayuwarka take ƙoƙarin rikiɗewa daga ainihin tarbiyyar da na baka? Shin baka jin kunya ne a ce a gaban idanun mahaifanka ka dinga mayarwa da mahaifiyarsa magana? Wannan shine abin da ka koyo a cikin halin mutanen da ka zauna tare da su? Numfashi ta ja tana kallon sa haɗe da girgiza kai cikin takaici kafin ta ci gaba da magana. Matuƙar kana so na yafe maka abin da ka aikata, matuƙar kana neman albarkata. Idan har kuma ni ka ɗauke ni da muhimmanci, kana ganin duk abin da na ce za ka yi ba tare da musu ba, ina so ka bi umarnin mahaifinka akan yarinyar da yake so ka aura. Wannan shi ne kaɗai abin da zan iya baka umarni a kansa. Ba tare da ya ɗago ba daga kallon ƙasan da yake ya furta, idan har wannan shi ne umarninku a gare ni akan lallai sai na auri wacce na san ba zan taɓa ƙauna ba har duniya ta tashi, ina mai ba ku haƙuri akan tabbatar muku da cewa har yanzu ina nan akan bakana, ba zan taɓa janyewa daga kan ƙudurina ba. Idan har umarninku yana kan wannan maganar ne, na tabbata ba zan taɓa iya aikata abin da kuke so ba matuƙar akan wannan ne. Mamaki gaba ɗaya ahalin gidan suke na yadda aka yi wannan al'amari yake faruwa haka. Duka babu wanda bai san waye Yazid ba, amma dalilin da ya sa shi aikata hakan kaɗai suke son ji daga gare shi. Juyin duniya an yi da shi akan ya faɗi hujjar da ta sa shi bayyana ƙin amincewa da Aisha da ya yi, sai dai abin ya ci tura. Duk iya yadda aka yi da shi akan maganar sam ya ƙi faɗa. Baƙin ciki ne ya cika zuciyar mai martaba da gaba ɗaya sauran al'ummar gurin. Don hatta da Yasir zuwa yanzu abin da Yazid ɗin yake yi yana ƙona masa rai. Cikin ɓacin rai Galadima ya kallo mai martaba yana cewa, Yaya, ina ganin abin da ya dace a yi kawai yanzu, tunda har Allah ya sa ya nuna ba mu isa mu ba shi umarni ya bi ba, abin da ya kamata shi ne mu rabu da shi ya kawo mana wacce yake so. Idan ya so ita Aishan, tunda har ya furta baya ƙaunarta, ni ina ganin kawai me zai hana a haɗa aurensu da gudun kada mu ji kunya a idon ita Addan da sauran al'umma. Wata irin zabura Yasir ya yi tun kafin Galadima ya kai aya yana faɗin, Abba, don girman Allah ka yi min rai. Duka falon ne suka mai da hankalinsu kansa saboda abin da ya yi shi ma ya matuƙar ba su mamakin su. Don ko ba su yi tsammanin ganin haka a tare da shi ba shi ma. Ga Yazid kuwa wani murmushi ya yi mai ciwo, cikin ransa yake faɗin, wannan shi ake kira da an ƙi cin biri an ci dila. Kallonsa Galadima ya yi yana zabga masa harara kafin cikin fushi ya fara masa faɗa. Wato bakin ku ɗaya kenan, kai ma in za ka aikata abin da ya yi ne yanzu? Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suke cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Lalle kuwa wannan magana tasa akwai hikima a cikinta. Don kuwa mu ma ga shi nan mun ga zahiri kuma mun tabbatar, sai dai abin da ba ku sani ba shi ne, matuƙar wannan abun da kuke babu wata hujja da za ta bayyana mana dalilin da ya sa kuke wannan shirmen, babu abin da zai sa mu tsallake abin da muka yi niyya. Dole ne idan ɗaya a cikinku ya ƙi ɗaya sai ya karɓa. A'a Aliyu, ko kusa wannan magana taka ba abu ne da zai yiwu ba. Tun farko maganar Yazidu aka yi, ta yaya lokaci ɗaya don ya nuna baya ra'ayi za mu maida maganar kan Yasir? Ai wannan ma dole ya karɓa ko yana so ko baya so. Idan kuwa ba haka ba to babu ni babu zuri'arku. Zan zuba musu ido duk abin da suke so su yi, amma dole ne kai ɗan Abdu ka tursasa shi ya karɓa. Ko da idan an ɗaura masa ita zai dinga yankar naman jikinta ne ɗanye, amma dole ne ya zauna da ita. Juyowa Yasir ya yi ya kalle shi cikin takaici na abin da yake faruwa da muguwar jayayyar da ake ta fama sama da awa guda duka a dalilinsa, amma an kasa shawo kan matsalar. Haurinsa Yasir ya yi cikin ɓacin rai yana yi masa magana ƙasa-ƙasa yadda shi kaɗai zai ji me ya ce. Dalla malam, wai kai kana ganin wannan abin kake a matsayin mafita? Tun ɗazun ka faɗa musu abin da ke faruwa ka tsaya sai musu ake da kai. Ni fa idan ba za ka magantu ba wallahi zan tona don ba za ka janyo min bala'i ba. Ban shirya ba. Gara ma kawai kowa ya san halin da ake ciki don ni ban ga amfanin tsayawa a yi shiru ba. Ka ƙi faɗi kuma ni ma ka ƙi bari na na faɗa, me hakan yake nufi?
Harara ya banka masa cikin jin haushi ya furta, to ba sai ka faɗa ba idan banda kai sakarai ne ta ya zan fito na faɗa musu ga asalin abin da ya hana ni amincewa? Su da suke iyayena da suka ga ina ja da maganar ai ya kamata a ce sun fahimci akwai matsala. Amma tunda ba su gano hakan ba, ni ma ban ga amfanin sanar musu ba. Gara kawai na nuna ba zan amince ɗin ba, amma ba zan taɓa iya kallon idanunsu na faɗa musu wannan maganar ba. Haka ka ce ko? To wai kai in banda ma kai ni wallahi ban taɓa ganin bahago irin ka ba. Mutum banda tsabar taurin kai babu abin da ya iya. Ana nuna maka mafita amma kai ka dage gani kake abin da kake shine mafita. Allah ya sa su tilasta ka sai ka zauna da ita. Ma ga ta tsiya. Take masa ƙafa Yazid dai yana zare ido waje alamun warning akan maganar da yake masa. ‘Yar ƙara Yasir yayi yana tura ƙafar Yazid wanda hakan ya ja hankalinsu Galadima kansa. Nan aka fara tambayarsa me ya faru. Ɗan murmushi ya yi na yaƙe kafin ya ba da amsa, babu komai. Wani uban kallo Galadima ya jefe shi da shi, babu komai kake mana ihu? Yau na ga shashancin banza. In dai ba wani abu ya faru ba haka nan ka samu a gaba kana mana ihu? Ka shiga hankalinka kafin na saɓa maka, mutumin kawai. Kansa ya sunkuyar ƙasa yana girgiza kai wa Yazid alamun zai rama. Juyowa Hajiya ta yi ta kalle cikin jin haushinsu duka tana faɗin, to zaman me kuke kuma a nan? Tunda kun nuna kun fi ƙarfinmu ai sai ku tashi ku ba mu guri. Mu nemi wanda za mu iya ba su umarni su bi. A'a Hajiya, babu inda za su. Ai matuƙar kika ga sun bar nan to wallahi sai dai ya kasance ɗaya cikinsu ya amince. Idan kuwa ba haka ba sai dai su nemi wasu iyayen amma ba mu ba tunda sun ɗauki abin wasa. Ummi ta yi magana tana jifan su duka da mugun kallo musamman Yasir da take ganin laifinsa a lokacin ma. Ummi ta yi magana tana jifan su duka da mugun kallo musamman Yasir da take ganin laifinsa a lokacin ma musawa maganar mahaifinsa da ya yi. Cike da rashin samun nutsuwa Yasir ya kalli Yazid da shi har lokacin duk maganganun ake ko ɗaya babu wacce ta sa shi yin gezau. Bugu Yasir yake masa da hannu cikin ɗaga murya yana faɗin, Dalla malam ka faɗa musu kowace yarinya ce suke sai lallai sun haɗa ɗayanmu da ita. Ta ya muna gani za a aikata mana haka kai kuma ka kafe kamar ginannen dutse. Kai ba za ka faɗa ba kuma ka ƙi ka bari na faɗa. Kallon kallo aka fara tsakanin iyayen da su. Yazid kuwa jin abin da Yasir ya faɗa nan take ya sa shi rintsa ido yana jan wani irin numfashi. Cikin takaici ya kalli Yasir ɗin yana zuba masa harara. Kai me yasa ba za a taɓa yin sirri da kai ba dole sai ka faɗa? Me yasa tunda na ce mu bar magana a tsakaninmu ba za mu bar ta ba? Saboda barin nata ba zai taɓa amfanar mu da komai ba sai ɓacin rai. Shin baka ga yadda ka sa kowa fushi ba ne akan maganar da matuƙar suka san gaskiya su ma babu dalilin da zai sa su dage sai wani cikin mu ya aure ta? Tsawa Galadima ya musu cikin fushi ya kalle su yana tambaya, wace gaskiya ce kuke ɓoyewa kuka ƙi faɗa tuntuni? Shin za ku sanar da mu ko kuwa sai ranku ya ɓaci duka? Abba babu komai fa tsakaninmu ne dama muka samu wata 'yar matsala ta rashin fahimta. Yazid ya yi maganar yana kallon Yasir. Ƙarya yake Abba, babu wani rashin fahimta, kawai yana so ne na yi shiru kada na faɗa muku dalilinsa na ƙin amincewa da auren. Kallonsa Galadima ya yi da mamaki kafin ya yi magana. Kai ɗin ka sani tun farko amma ka ja bakinka ka yi shiru kana kallo tun ɗazun sai taƙaddama ake akan ya faɗa ya ƙi. Ina neman afuwarku Abba, amma ban yi haka da son raina ba sai dan kawai na bari ne na ga ko shi ɗin zai faɗa da kansa. Kai muke sauraro, ka faɗa mana abin da ka sani. Mai martaba ya yi magana cikin rashin walwala. Insha Allahu yanzun kuwa Abi. Alal haƙiƙa Abba tun farko na yi shiru ne da maganar alhalin na san gaskiya. Ba don komai ba sai shi da ya sa ni ɓoyewa akan dalilin baya son ku ƙulla kawunanku a matsayin masu laifi a karo na biyu cikin abin da ya shafi rayuwarsa. Tabbas a maganar auren nan ko da kuka zo masa da ita ni shaida ne akan ya amince zai auri wacce kuka zaɓa masa ko da baya son ta. Sai dai ita wannan da kuka so ara masa a wannan karon duk da kasancewarta zaɓinku ya bijire ne ba don komai ba sai don kasancewarta mutum ta farko da ta fara yi masa baƙin tambari. Bugu da ƙari ita ce wacce tun farkon rayuwarsa ta rushe duka wani walwalarsa gami da farin cikinsa. Ita ce wacce a tarihinsa ta janyo masa fushin mahaifansa ta sa aka hukunta shi ba bisa ƙa'ida ba. Ta kuma sa al'umma gaba ɗaya suka dinga jifansa da wani irin kallo na mutumin banza. Shin Abba idan har ya yi wancan maganar bisa kuskure kamar yadda kuke gani har ta janyo kun ji ba daɗi, ina kuma ga shi wanda al'amarin yake neman faruwa da shi? Duk tarin baƙin cikin da ta haifar masa a baya shin bai isa ba sai an kai ga ƙarasa rusa masa rayuwa? Shin irin wannan matar ce ta kamaci mutum kamar sa? Shiru gaba ɗaya falon ya ɗauka banda muryar Yasir da ke tashi.
Idan har mun yi kuskure bisa bijire muku da muka yi tun farko, muna masu neman afuwarku a yanzu bisa sanin gaskiya da kuka yi wacce muka ɓoye tun farko. Kafin ya juya ga Yazid cikin wani irin yanayi na sanyin jiki da kalamai yana faɗin, shin Yazid, abin da ɗan uwanka ya faɗa gaskiya ne? Sai da ya ja numfashi kafin ya ɗago yana kallon Yasir, shi ma jikinsa a sanyaye da cewa, haka ne Abi, amma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.